Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Jin hayaniya ta yawa, Amna ta tashi ta fito, ita ma tana murje ido. Ta ce, "Lafiya na ji hayaniya?" Takalmin shi ya cire a zuciya wulla mata. Ya ce, "Ai duk ke kika jawo. Ina zama na lafiya, in iska duk kun zo kun dame ni a gida. Wallahi ranar lahira sai Allah ya kama ki da haƙƙina. Sai mala'iku sun jibge ki." Su Mashakuru cikin ƙwaya suka ce, "Kuma ta saman ƙwaƙwalwarki za su ɗirka miki duka. Kin zo kin sa abokin mu a ɓacin rai." Dariya ma suka ba Amna, ta ce, "Da ni da ku za mu ga wanda za a jibga a lahira. Ku ci gaba da shan ƙwaya ku gani." Kana jin tafa king, cewar Gibson. Ku ƙyale ta, ba ta da hankali. Bayan wasu kwanaki, Amna san zaman gidan ya ishe ta. Shi yasa kullum sai ta fita siyo kayan miya ko kifi ko nama da dai sauransu. Dan kawai ta ɗan shakata. Yau ma shiryawa ta yi ta fita kasuwa za ta siyo kayan miya. Duk da haka Siyama bata haƙura ba, ta dawo gidan Amna ta iske Amna ta tafi kasuwa. Yau ma Gibson, Ahmad, Mashakur su uku suna gidan suna kallon bal, suna shaye-shayen su. Su Gibson sun turnike falon da hayakin shisha da wiwi. Ahmad kuwa giya yake sha a kwalba yana ɗagawa. Ganin Siyama ransa ya sake ɓaci, amma bai yi magana ba. Gibson ya ce, "Mayya, an dawo ne?" Mashakur yana tangaɗi ya ce, "Wai ko har da ke aka ɗaura wa Ahmad aure ne? Ko mata biyu aka bashi ba mu sani ba. To wallahi mu dai iya Amna muka ji an ce an ɗaura aure, mu ita muka shaida an ɗaura da ita," cewar Mashakur. Gibson ya kalli Siyama ya ce, "Ke muna fa wajen har mandiri aka kaɗa ana waƙa ana Ahmad angon Amna, mai ganga yana bugawa. Amma kin zo sai raina mana hankali kike yi, kullum kina cikin gidan nan." Siyama ta yi banza da su, sai ga Amna ta dawo. Siyama ta miƙe ta ce, "A'a, sannu da zuwa Balarabiya, kin dawo?" Da murna Amna ta wani turo ɗan guntun bakinta suka fara larabcinsu kamar yadda suka saba lokacin da suka ga dama. Mashakur ne da ya gaji da iskancin su Amna ya ce, "Da Allah da kun yi haƙuri kun taimaka kanku kun daina. San ba ku iya larabci ba, bakinku ya dafe da miyar kuka, za ku raina mana wayo, ba ku iya komai ba." Gibson ya nuna Ahmad ya ce, "Da kun san irin larabci da kin ke yi, da sai kun mari kanku da kanku saboda haushin kanku za ku ji." Amna ta ce, "Ku kiyaye ni fa, matar ogonku ce ni, anti ya kamata kuna kira na, bana wasa da ku." Dariya suka yi suka ce, "Anti Balaraba, daga yau haka za mu riƙa ce miki." Tun daga wannan rana kaf abokan Ahmad sai dai su ce wa Amna Anti Balaraba, ita kuma amsawa take yi. Washe gari da daddare Amna ta kawo wa Ahmad abinci, ganin bai ci komai ba tun rana. Ashe hakan da ta yi mishi haushinta ya ji, ya tsane ta, ya gaji da takura masa da take yi. Kawai ya ɗauki abincin ya watsa mata a jikinta. Miya ce Allah ya sa ba zafi, ya ɓata mata riga. Ta ji matuƙar jin haushi har ta fusata ta ce barin gidan za ta yi. Da sauri ta ɗauko mayafinta, yana ganin haka sai murna ta kama shi. Amna sai ta gan shi har da murmushi yake yi, sai ta fasa tafiyar ta dawo gabansa. Ta ce, "Ranka ya daɗe, zan je na siyo abu a shago." Ta yi waje. Ran shi ya baƙi kirin saboda ɓacin rai. Tashi ya tafi wajen mai gadi Musa. Musa yana zaune a benci yana waya da matarsa. Ahmad ya zauna a kan bencin. Musa cikin wayarsa ya ce da matarsa, "Na baki ruhi na ga baki ɗaya." Da sauri Ahmad ya kalli Musa ya ce, "Baka da hankali? Idan ka bata ruhinka, kai kuma ya za ka yi da rayuwarka? Kenan ka bata ruhinka mutu kenan?" Musa ya ɗaga wa Ahmad hannu wai ya yi shiru, ya ci gaba da cewa, "Ni gaba ɗaya na baki duniyar nan gaba ɗaya. Gaba ɗaya ma uwar gidana." Baki Ahmad ya buɗe da bala'i irin na 'yan ƙwaya ce, "Kai, wato nufinka idan ka bata duniya, mu da sauran mutanen da muke ciki mu tafi ina? A ina za mu zauna? Ko sama ta ɗaya za mu koma?" Musa ya kashe wayar ya ce, "A'a, ikon Allah, oga, ni matuƙar za ta ji daɗi, ku tafi sama ta 10 ma mana." Ahmad ya ce, "Kai Musa, wallahi in dai zaka ci gaba da wannan furcin na soyayya, wani ka bata duniya, Wallahi sai na kore ka a aiki. Akan me dan wulakanci muna zaman mu lafiya cikin duniya ka ce wani kayi wa wata banzar matarka kyautar ta? Baki Musa ya buɗe, sai kuma ya tuna ogan nashi dan giya ne, kwakwalwarsa da motsi, kuma bai taɓa soyayya ba shi yasa. Musa ya dariya ya ce, "Allah ya huci zuciyarka oga, ai duk kalaman soyayya ne, ai duk abin ƙarya ce." Kenan duk ƙarya kake mata? Ahmad ya tambayi Musa, ya ce, "Ai dan a ji daɗi ne." Ya ce, "Kenan soyayyar da ake faɗa duk ƙarya ce?" Musa ya ce, "Duk ita ake zuga wa juna. Ni ma fa oga cewa ta yi ta bani zuciyarta." Baki Ahmad ya buɗe ya ce, "To yau duk sai kun ci ubanku wallahi. Maza tashi ka ɗauko kula, dole ta ciro zuciyarta ta baka ka saka a kula." Musa dariya ta gama kama shi ya ce, "Za ka yi dariya da kyau, yau sai na ga ta inda za ka ciro ruhinka don ubanka. Kai da ba mala'ikan ɗaukar rai ba, komai ba komai za ka iya ba, amma ka ce ka wani bata ranka. Don ubanka gashi kana motsi kana numfashi, yau sai ka bata. Sai dai ka mutu a banza." Musa ya sake kecewa da dariya, shi Ahmad bai san soyayya ba. Ya ce, "Tsuguna yau sai ka kinkimi duniya a kanka baki ɗaya ka kai mata har ƙauyenku, sannan bayan ka kai mata mu kuma ka zo ka san inda za ka kai mu." Musa ya ce, "A yi haƙuri oga, na fasa bata, wallahi ba zan bata ba, na kuma fasa karɓar zuciyar tata." Ahmad ya ce, "Iskancin banza, ai da ka bata sai mu gani, kun zauna kuna wani biyewa shirman mata." Miƙewa ya fice daga gidan gabaki ɗaya yana jin haushin abin da ya ji Musa yana yi a waya. Amna tana zaune a falo tana waya da Momi. Momi ce ta ce, "Amna, me kike so a duniya? Ki faɗa min ko menene zan baki." Amna ta ce, "Momi, da gaske ko menene?" Momi ta ce, "Kwarai, ai tunda kika iya jure zama da ɗana Ahmad a wannan halin, ba abin da ba zan miki ba." Amna ta ce, "Dama ni burina idan na samu kuɗi na je hotel na kama ɗaki na yi kwana 3 ina shan AC, a zuwa gyara min ɗaki na, na yi oda abinci na ci na yi bacci. Sannan burina na biyu, idan na samu kuɗi na yi wanka da ruwan Eva ko Swan Water, sannan na ci abinci na wanke hannu da ruwan roba." Dariya Momi ce ta ce, "Anya kuwa Amna kin kai shekaru 25, ko ke ma dai kin fara shan ƙwaya ne?" Dariya Amna ce ta ce, "A'a wallahi dai burina kenan Momi." "To shikenan, ba yanzu ba, ki bari sai nan gaba," cewar Momi. Sannan ta kashe wayar. Dada Ahmad zaune yake a bedroom ɗinsa yana danna system. Amna ta shigo ɗauke da tiran abinci ta ajiye mishi. Tsaki ya ja da masifa ya ce, "Ce miki aka yunwa nake ji? Ba zan ci ba, ki ɗauke abincin ki tun kafin na yi fatali da shi." Wayarsa ce ta shiga ƙara, ya ja tsaki sannan ya ɗauka ya ga Humaira ce ƙanwashi. Ɗagawa ya ce, "Sister, ya aka yi ne? Menene kuma za fa ki dame ni?" "Na dama gobe zan zo na kawo maka ziyara." Fuska ya ɓata ya ce, "Ke kar ki zo min, ni fa kun dame ni, ki je gidan Sadiq mana, sai dole wajena za ki zo? Ni wannan kandin da kika yi, ai ni ya zame min masifa tunda damuna zaki. Na Allah ki faɗa Daddy ya saka ki a university da wuri. Haba." Dariya Umaira ta shiga yi tana roƙonsa, "Dan Allah ya so nake fa na zo na ganka, please." Shiru yayi mata, ta ce, "Ya dan Allah zan zo kaji. Ke Mariya kar ki lashe ni. Yaushe zaki zo? Kwana 2 ko 3 zaki?" Ta ce, "Gobe yayi da wuri zan biyo jirgi sai ka zo ka ɗauke ni a airport." "Shikenan, sai kin zo." Murna Umaira ke yi har da godiya. Amna tana jin su ta ɗauke abincinta ta gaba. Mai gadi ta kaiwa gabaki ɗaya. Washe gari ƙarfe 2 Umaira ta sauka. Amna gani ta yi ya sha wanka cikin ƙananan kaya wasu masu kyau. Ya fito ya hau wani mashin ɗinsa irin na 'yan acaɓa. Ya tafi airport. Umaira ta gan shi a mashin. Ita bata taɓa hawa mashin ba, ta rungume shi tana murna. Ya janye jikinsa yana dariya ya ce, "Sister, bana son wannan haukan, kin girma. Ku 'yan Lagos ba ku da tarbiyya." Dariya ta ce, "Kai yaya, kai fa yanzu muharrami na ne fa. Ku dai kawai kun ɗauki al'adun Turawa," ya furta tare da riƙe mata hannu ya ce, "Oya, hau mu tafi." Ta kalli mashin ta ce, "Yaya, ka san fa ban iya hawa mashin ba. Kuma ai ya kamata ka aro ko mota ta abokinka ce don ka ɗauke ni. Wanda ba su da motar kuma fa, ai ga su nan, ni ban iya aro ba, idan za ki hau ki hau, ko wallahi na tafi na barki, iskancin banza kawai." Ya fara bala'i. Umaira ta dariya ta ce, "Kai yaya. Kai yaya dan Allah." Ta ja kitson galbarsa ta ce, "Da a Kano ne da tuni 'yan Hisba sun kama ka. Kalli fa yanda ka zo ɗauka na."
Ɗaukan ta yayi tare da ɗora ta a saman mashin ɗin, jakarta kuma ya ɗora a gabansa ya figi mashin kamar zai tashi sama. Haka yake filla uban gudu da Umaira tana ta dariya. Saboda ita yanda yake gudun ma dariya yake bata. Amna tana cin abinci a dining suka shigo, Umaira ta taho da gudu za ta tafi wajen Amna. Ta ce la antinmu. Da sauri Ahmad ya cafke ta ya ce ke wace ce antinki? Ba za ki je wajenta ba, wajena kika zo ko wajenta? Umaira ta yi shiru ya ce mu je sama. Murmushi Amna ta yi ta ce barka da zuwa ƙanwata. Umaira ta ɗago mata hannu zan zo mu gaisa anti. Fusga hannunta Ahmad ya suka tafi sama yana harara Amna. Amna dariya ce kawai. Duk ta yi laushi ta nutsu saboda duniya gara ta take yi. Ahmad hana Umaira fitowa yi sai da ya tabbatar ta shiga wanka sannan ya fita ya yi mata take away na abinci. Wai ba za ta ci na Amna ba. Yana dawowa ya iske Amna da Umaira suna ta hira suna dariya. Muzura ya fara yi ya karaso tare da fusgo hannun Umaira. Ya ce wa ya ce ki kula min ƙanwata ko ƙanwar ki ce? Amna ta yi mishi murmushi kawai. A falo suka zauna Umaira gudun masifarsa ya sa ta ci abincin nasa ta ƙoshi. Umaira ta ce ya yanzu a mashin kake yawo? Gaskiya daɗi bai kyauta ba. Ke share wannan zancen ni na fi jin daɗin mashin ɗina. Amna ya kalla ya ce baban wasu kuwa ko taya ba shi da ita bare mota. Amna murmushi kawai ta yi Umaira tana ta mata magana da ido ita ma Amna tana maida mata da hannu da ido. Ahmad idon su kawai yake gani yana motsi. Tashi ya ga kawai ya fice abinsa nan Umaira suka zauna suka ci gaba da hirarsu. Tunda Umaira ta zo Amna ta samu kawa har fita kasuwa suke yi. Da yawo Ahmad ya ƙyale su harkarsa yake yi. Haka shi ma Umaira ta takura mishi wai sai ya kai ta yawo a mashin. Da ya fita da ita yawo yau suna ta zagayawa duk wanda ya kalli Umaira sai ya yi mishi rashin mutunci. Wani guy ne ya ga Umaira kyakkyawa ta burge shi suna tsaye da Ahmad a jikin mashin. Yana ce mata sister na faɗa miki kina saka niqab tunda ku kuna kula da addini kawai ku rungumi Islama hannu bibbiyu kina saka hijab da niqab. Kin ga fa kin girma yanzu. Umaira tana dariya shi ma ya kalle ta ya dinga dariya. A jere a jere irin ta yan ƙwaya ba kakkautawa. Umaira ta ce yaya kai ma fa kana ganin kyanka. Mata sai kallon ka suke yi. Ke da Allah rabu da su. Su ta kallo na mana sun kalle ni a banza. Ai duk wacce ta so ni to Allah ya jarabce ta. Saboda ban dace da a so ni ba. Humaira ta ji tausayin sa har kwalla sai da ta ciko mata ido. Ta ce yaya wai waye koya maka shaye-shaye ne wai? Hankicif ɗin da ke hannunsa ya zabga mata a fuska ya ce mu je gida. Yana juyawa ya ga saurayin nan ya kafe Humaira da kallo. A fusace ya nufi wajen saurayin ya ce za ka lalata min kanwa ko? Dan uwarka me kake kallo? Da kake kallonta me kake ayyanawa a ranka? Kana nan kana ta kallonta kana ayyana wani abu ko? Ji kake yi ma kamar ka je ka riko ta ko? Kai hannu ya zai takumo shi Umaira ta riƙe shi tana ba shi haƙuri. Na Allah ya ka bar shi mu tafi. Fisgewa ya ɗauki wani ƙarfe da ya gani a ƙasa zai buga mishi. Umaira ta ce kaga ka gudu wallahi. Matashin nan ya arce a 80 dan ya ga Ahmad ya burkice lokaci ɗaya ya haukace. Masifarsa ya maida kan Umaira ya ce gobe za ki tafi. Kuka ta saki ta ce Allah ya ni sai na yi sati ɗaya. Zan mare ki gobe ki shirya, ai kin yi kwana 3 tafiya dole. Hawa mashin ɗin ta yi suka koma gida. Tunda suka tafi yake masifa. Yake ta masifa, wai ta zo ne salon ai ta kallonta za a lalata mishi kanwa. Bana kallon yar kowa shine za a kalli kanwata. Ko wannan yarinyar da aka ce matata ce bana wani kallonta shine wani zai zo ya fara ayyana wani abu a ransa akan kanwata. Humaira da suka koma gida bayan ya fita ta ba Amna labari. Amna ta ce ƙwaya ce fa ke sa shi wannan zafin zuciyar. Humaira ta ce anti kina ƙoƙari Allah ya ba da ladan ibada. Gashi gobe ya ce dole zan koma ya zan yi. Ki haƙuri ki tafi kawai. Ai dole ya ce war Humaira. Haka kuwa washe gari ƙarfe 11 ya kai Humaira airport ta koma Lagos. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi.